Ina son ka, na yaba da halinka, kyan jiki da surarka, sahibi da hannunka gaban ruwa.
Saboda baki da mutunci, Baki da kunya, baki da tarbiyya. Tana faɗa miki gaskiya, amma kina bijirewa. Wallahi tallahi ki bi duniya a sannu, Karima. Ki bi duniya a sannu. Wallahi idan ba haka ba za ki tsinci talatar ki a Laraba. Ni ba baki nake miki ba wallahi.
Umma, da Allah ki shiru ki ƙyale ta, domin kin san bakin uwa yana da kaifi akan ɗanta.
Majid. Majid. Me yake damun ka ne? Ka wani zo ka samu guri ka raɓe. Sai ka ce wani maraya.
Ya za ka zo ka dinga buga min kujera? Sai ka ce wani yaron ka kuma ɗan aikinka.
Ban gane ba.
Ina raba ki da samarin wannan zamanin domin babu abin da za su amfane ki da shi illa su kai ki su baro ki, domin ba su ɗauke ki komai ba, sai ka ce wata tasi no gare.
Ke me yasa ne wai baki da wani aiki sai sa min ido a cikin gidan nan? Yanzu ni me na yi da har zaki zauna kina yi min wa'annan maganganun? Babu dama in yi abu, dole sai an min wani abu.
Ai ke dama a koda yaushe bakin ki kaifi ne da shi, ba kya taɓa karɓar laifin ki. Ni dai na gaya miki ki bi duniya a sannu.
Ke ni fa yayarki ce, ba zan bi duniyar a sannu ba, da gudu zan bi ta.
Wallahi Umma, jina nake kamar baiwar da ta samu yanci. Jina nake kamar an ɗauka wani dutse daga kaina mai nauyi an sauke mu. Ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba don ganin wannan ranar da Allah zai kawo mun na cikar burina.
Haka ne Aisha, ai da shi mahaƙurci mawadaci. Idan mutum ya yi haƙuri akan dukkan wani al'amarinsa, to zai ga abin da Allah zai masa akai. Allah zai warware mishi dukkan matsalarsa.
A gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Wannan lamari da ka ɗauko ba ƙaramin abu ba ne ba. Saboda me? Yarinyar da ta mallaka wa wani zuciyarta, zai yi wahala ka ƙwato wannan zuciyarta ta daga hannun wanda ta bawa, ko da kuɗi ko da arziki.
Ni fa ka ƙara taya min da hankali. Yanzu kai da zaka bani shawara yanda zan yi na mallaki yarinyar nan? To ni na kasa ganewa, sai ƙara zuzuta abin kake. Na kasa ganewa ne. To wai ni kake nema mafita ko kuma yarinyar ne?
A'a mama, kar ki ce haka. Bana so ki ɓata lahirarki akan kuskuren Anti Karima. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji ya ga nau'in wasu mata da ake musu azaba. Da ya tambayi mala'ika Jibrilu su waye su, sai ya ce masa su ne matayen da suke yin fito na fito da mazajensu. Don haka mama, ina so ki tausasa harshenki yayin da kike magana da baba, domin bana so ki kasance cikin waɗancan matan da mala'ika Jibrilu ya faɗa. Ita kuma Anti Karima ki mata addu'a kawai Allah ya shirye ta.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.